Fawqa sautin nabi, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yan uwa, wanda zai zauna ki zauna, wanda zai fita kuma ga hanya. Kar ku za mu shiga cikin an tahbida a'malakum wa antum la tashkurun. Ba ladafi in ana maganar manzon Allah wani yana cece ku ci. Gashi farin ciki ne ya haɗa mu, da ƙaunar juna ta haɗa mu, da san wanda a sansa ne Allah yake kulla dukkan wanda yake son su da zumunci tabbatacce. Lallai zuciya ba ta birni da kowa irin birnin da take irin na Muhammadun Rasulullah. Ba ta miƙuwa akan kowa kamar irin miƙuwar da take akan Muhammadun Rasulullah. Da Allah, do Allah, kamar can gurin kamata ida su rage su baya sosai su fi can sai a zazzauna da yafi, da yafi, da yafi, da yafi. Wanda muke magana a kansa, muna magana ne akan sirrin Adam, wanda shi ne sirrin Annabi Adamu, dalilin auren Nana Hawwa'u da Adam, maɗayanci wanda a girmansa ake ce masa dalilin kuɓutar Annabi Ibrahim gabarin ƙunar wuta. Karimi sirrin kecewar ruwan Annabi Musa, maɗayanci dalilin warakar Annabi Ayuba, Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gafara domin sa, Allah ina ɗaukaka bayi domin sa, Allah ina wulaƙantar da bayi in sun ki girmama shi, Allah yana kamar ibada in an zo mata da manzan Allah, Allah ina girmama masu girma saboda sun girmama Muhammadin Rasulullah. Tuna da abin da aka yi mana laƙani manzan Allah, ku tuna taken mu masoya Rasulullah, ku tuna tambarin mu ɗan gatan Allah Muhammadin Rasulullah, ku tuna abin da ake mana kirari da shi manzan Allah. Sha ake mana fa mun bar komai, kuma gaske ne ba faɗa ake ba, ba wanda muke takama da shi irin Rasulullah. In ka gan mu da ƴan ɗariƙar cikinmu da wanda ba sa ɗariƙar cikinmu, gadara mu Muhammadun Rasulullah. Da sharifan cikinmu irin su Sharu Munzali, irin su Sharif Tijjani, da irin su gashi dai ƙannena ne, amma takaman mu duka Muhammadun Rasulullah. Shi ya ɗinke mu, ɗinkin manzon Allah baya farcewa har abada. To kamata i a ce zumuɗin mu akan annabi mun fi kowa, mun fi kowa, mun fi kowa. Ku tuna ga wanda muke taron nan a domin sa, kakansa Iliyasu alaihi salatu wassalam, wacce Iliyas kakan manzon Allah, yana dawafi fa, yana dawafi sai ya ringa ji a bayansa ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. A bayansa ya juya bai ga kowa ba, kuma ina jin motsin sautin a cikin bayansa. Ashe kwanciyar hasken annabi ne a bayansa yake yaba Ubangiji. Ku tuna rikicin da aka yi a lokacin Zamzam, da dalilin bubbukan ruwan Zamzam, da kasancewar Annabi Ibrahim zaman da iya a cikin wannan sahara, da matsalar da ta dinga faruwa tsakanin Hajara da wa'a baƙin da ta sauka na ƙabilar Jurhum a gurin, wanda duk bayani ya gabata, da inda duk aka yi abin har kafar Banu Hashim ita kanta, har zuwa haifar Shaibatul Hamdi mun yi magana, mun ji kuma inda ita shi mateku ana neman sa, ya auri mata biyar kowace, kuma sannan hasken annabin nan yana jikinsa bai gushe ba. Akwai wata bazawara da ake kiranta ‘yar Amru Salma, ita mutuniya ce da take zaune a cikin birnin Madina. Lokacin Madina ba sunanta Madina ba, ana kiranta Yasriba. Kyakkyawa wadda take shan yanga tsakanin masu mulki da masu arziki. An rasa wanda za ta ce tana son aurensa. Amma daga baya shi Hashim Amru kenan ya ji sunanta da labarinta, ya tashi tun daga birnin Makka ya tafi can don ya haɗu da ita. Ya tafi da tawaga.
Da komai suka shiga cikin birnin Makka, cikin birnin Yasariba. Ana walima, ana biki, ana ta kai kawo. A tsakanin shema da shema suka haɗu, shi ya ji labarinta, duk isar kan ta zo sai ta kika, ko ta ce ba jarumi ba ne kai, ko ba ka da kamala, ko baka iya magana ba, ko baka cika da arziki ba, ko baka cika ba inda mazajen suke so ba. Kyakkyawar gaske, isasshiya. Ya taho tsakanin shema da shema ina tafiya, ita kuma ta taho da bayinta, sai suka gifta juna, ta ce ke wancan wane ne? Sai ban san shi ba. Shi kuma tafi ke tambayar dan uwansa, wai wancan wace ce? Ni kamar mu koma mu nemi auren ta ba. Ita wacce ka ina ma wancan ya kula ni, da ba yadda za a yi auren sa. Suka tafi ba su zauna ba. Ya je wajen mahaifinta, ya ne a ta je wajen mahaifinsa, take ce masa akwai wani mutum da izo dogo fari mai kyau da bakin gashi, mai gada-gadan idaniya, cikakke da dirin karan hanci, mai shimfiɗaɗɗen baki, mai kyawu da saje, mai kyawu burmushi, mai sunkuyayyen gani. Ya gifta ni, da ganinsa na san ba su ɗauke ne, yana cittira yana jittufa yayin tafiya. Ganinsa da ƙarfinsa baya ƙosawa, bai lankwashe ba, bai kantare ba. Kasan mata ba su da kwaɗayi a cikin talaka ko kuma wanda tsufa ya ƙwaƙuye jikinsa. Suna buƙatar mai daushin hannu mai kuɗi, suna buƙatar gwarzo ƙarƙarfa cikakke. Yanzu waye wani ƙarƙarfa? Kowa shamajika. Waye wani mai arziki? Kowa talakawa miki. Da ta take gaya babanta, sai ce akwai wasu kwada suka zo neman aurenki, ta ce ba na so, ni wanda na gani na ce su. Su kuma aka tilasta a je shi fada ta a'a a zaga ko za a ga wancan, kar in je in nemi auren kuma i kasance ba haka ake so ba. Sai suka je gurin sai ta aitin da mamma alƙawari, mu alu Ibrahim ba ma saba alƙawari. Dangin Annabi Ibrahim, jinin Annabi Ibrahim, wanda dama su tsarkakakku ne. Na ga Qur'ani ma da ahlul baita aka kira su ko rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Baiti innahu hamidun majid, sadaqallahu alazim. Akan maganar iyaye, akan maganar Annabi Ibrahim da ƴaƴansa. Duk sharifi in ka ɗau salsalarsa, in ta kai kan annabi sai ta motsa ta kai kan Annabi Ibrahim, tana kai har kan annabi Adam. Su gidansu ba a ƙarya. Nana ta muku, duk mutumin da ice sharifi ne ba sharifi ba ne, ɗan wuta ne. Ya yi wa annabi ƙarya, ya yi wa annabi ƙarya, sannan baya lastin. Talauci ma da wahalar duniya ta ishe shi. Shi ba a jinkiri, ba a jinkiri, ba a jinkiri, ba a jinkiri. To ai su wankakku ne, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa ahlu baiti amanatun li ummati wan nuju kama kanat nujumu amanatun li ahli samai. Ƴaƴan gidana amanar al'umma ta ne, kamar inda taurari suke amanar samaniyar Ubangiji. Mawaƙi yake cewa la tazillu ummatu Muhammadin ma damu tahta ri'ayatu ahli baiti Muhammad. Al'ummar ma'aiki ba za ta lalace ba matuƙar sun kula da kiwon 'ya'yan manzan Allah. Allah wa rasuluhu alam. Da sharifai sai na faɗin gidansu ba na yi gwanda ishu. Na'am, bayan su Sayyidina Hashim Amru sun zo suka samu babanta, cewar mun zo kai mana izini mu ga yarka da muke neman aure. Ice musu to, amma ta yi fushi da yawa ne, ku bari sai ta sauka kwaganta. A'a, muna so mu koma ne, kai mana izini mu ganta, in ta karɓe mu fa ni'ima, in ba ta karɓe mu ba kuma shikenan. Ce to, fuskar nan taku mai haske da girma, ba zan iya cewa a'a ba. Shikenan, ku shiga ku ganta. Aka yi mata magana bayi, aka gyaggyara ta shaku, ita ga wanda ta gano.
Abokan suka ce shugabanmu ne yake so ya ganki. Mai kuɗi Hashim, saboda ci da mutane da yake yi abinci, sai tsaya ya tare karaban tawaga ta kasuwanci, ya musu girki, ci da su, yi musu kaza, yi musu kaza. Jama'a, asaliyan 'ya'yan gidan annabi ba su da ruwa, gado ne kyautarsu, ba su da hassada. Uban me za su yi wa hassada?
Ƙara ma lafiya.
Bala'in jazaba.
Na gode.
Girma za ka ba su? Wallahi ba ina shi wurin. Wallahi ba kwa buƙatar girman kowa, jinin annabi da ya a jikinku. Taraki suke nema ko kusanci? Aljanna za a kai ku, wani zai ba ku taraki, wani ya kai ku ne, akwai kamar ku ne, wa ya kai ba ɗan da ya isa ya kai ku, in dai ba jinin na na Fadimatu ba ne, ba ɗan da ya kai ku. Akwai ina akwai waye wanda zai kai ahlu Muhammadu waye? Sai fa inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yudahhirakum tadhira. Ta Fadimatun fadamat nafsaha ahlin nari wa ahli baitiha. Fadimatu ta yaya kanta gabarin wuta da 'ya'yan gidanta. Ku da imtihani sai a duniya. Allah yau kakanku alƙawarin ba zan baka kunya ba a kiyama, kuma annabi yayi alƙawarin a kiyama inuwa ta ni da duk wani jini a nan za su zauna. Allah yayi alƙawari taurari ne ko a ciki. Annabi ya ce ahlu baiti kasafinati nuhin man tasallaqa biha faqad naja. Ƴaƴan gidana jirgi ne na annabi Nuhu, wanda yana tai da su ya sha, ya sha, wanda ya saki sai ya lime. Ƙarya ba ta shiga gidan. Ta shiga ma, ta shiga ma, ba ta shiga, ba ta shiga. Na'am, da aka ce ta shigo sai ta shigo, sai ya shigo. Tana jin magana cikin wani sanyi a ranka da nutsuwa, tana juya su daga aice mutumin da ta gimta ne. Sai ta sunkuyi da kanta, ta ce kai maza a nema a ɗaura auren nan kada wani abu ya jirka. To sai aka ringa zuwa aka riga babanta, ai wannan kyan ne da za ta ba shi da rago ne ba da ƙarfi ba. Da aka Yahuda suka ce a tashi fitina saboda akwai alamar hasken Annabi Muhammad a jikinsa, mu kuma ba ma so ya fita. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Sadaqa Allahu alazim. Tuni sun san manzon Allah ki kawai suke. Da haka suka tashi fitina da ta ga sadaukantakar jarumtakarsa shi kadai ya isa wa sama da mutum tara. Ta ce wannan kuke magana? A gurguje aka yi aure, ya tare da matarsa, bai daɗe ba sai ya rasu, sai yi batta da ciki a Yasariba, shi kuma ya dawo makanan ya rasu. Da haka ana nan ciki har ya girma, aka haifi ɗa mai kyau da kamar tukulluma zanko aka haife shi na kwalliya na ɗumin gashi aka sai ake kiransa Shaibatul Hamdi. Shaiba wani ƙauna ka ci a wani adam furfura ne da shi a tsakiyar ka mai kyau, kyau ke ce masa furfura ta godiyar Allah. Ya fitilu kowa da kyau. Yana ɗan wata 12 sha zuwa 13 har ya fara harbin kibiya. Inda jizza ta yara sai kewaye shi gwaggwaba ya tashi, in ya harba kibiyar sai riga tafi ana samiru Hashim, ana ɗan wani, ana ɗan wani, ana ɗan wani, kan ta zo kan sai ya lissafa har zuwa kan Annabi Ibrahim. Ya dinga irin wannan abubuwa na ban mamaki, Shaibatul Hamdi. Wannan wani bafatake ya zo sai ya gansa a halin da suke, sai ya gan shi ce kai waye kai? Ce ni ne ɗan Kusayyu, ɗan Kilabu, ɗan Fihirin, ɗan Galibin, ɗan Nabari, ɗan waye, ɗan Mudrikata, ɗan Iliyasa, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Sai ya ce masa Annabi Ibrahim, sai durƙusa ka sai na kuka. Da idawo maka sai tara dangin annabi kakannin, ya ce musu me kuke yi kun bar ɗanku a can ya girma duniya ta fara fahari da shi. To akwai kanin Hashim ana kiransa Muɗallib, Muɗallibu ba Abdul Muɗallib ba, Muɗallib. Sai ce shi zai je ya ɗauko wannan ɗan, ai da shi aka je auren babarsa. Ya zo birnin Madina ya haɗu da Salma, ice mata na zo in gaishe ki, Da tsohon zumunci da idaɗe tsakanin ni da ke. Na zo ne in gaya miki muna so mu ɗauɗa ita shi a gabanmu don isan yan uwansa. To, za ka iya tafiya da shi? Ba ra'ayin sai ce a'a, a tambaye shi. Shi ni ko ba na so ka tafi da shi, ki haƙuri, dangin uban ba su san shi ba. Bai gan shi ba, ana kira shi gan sai miƙe tsaye. Shi kai sai kuka, ki bar nan tafi da shi, ta ga fuskar sa fa lalle abin da nake nema shi yake tare da shi. Sai ya ce bakar ham ya ce bin hash bin abu bin wayi sai dai kai masa. Shi wannan ki bar shi mu tafi da shi. Su kuma Yahuda ana ta rara gefen ya za a samu yaron nan ya je bayan gari a kashe, dan kada annabi ya bayyana a kanka.